Duk bala'in da Najeriya take ciki yana faɗa kan suwa? Kan talakawa. Duk wani abu da ka sani manyan nan suna jawo shi ya zama matsala, to akan talakawa yake zama, akan talakawa ne. Su in su ne za su samu ba matsala. Yanzu ka ɗauko matsalar albashi. Yanzu malam, ka kaddara a ce duk ma'aikaci gwargwadon matsayinsa, a ce minimum wage yanzu a ce 100,000 ne. A ce mutum yana da mace ɗaya da 'ya'ya biyar, albashinsa 100,000 ne. Ka san dai wannan a wahala zai ƙarasa, saboda kullum 3,500 ne, bai ma kai ba, 3,300 ne da 30. A ce mutum ne da mace ɗaya da 'ya'ya biyar, amma kullum zai ringa gware 3,350 ma. Dala wannan zai ɗauki nauyin gidan? Ba zai ɗauka ba. Wannan ba maganar magani, in bai da gida ba maganar haya, ba maganar ɗinkin sallah, ba maganar azumi ya zo ya kaza, ba maganar zo ya yi layya, ba maganar sutura ko makaranta ko wani abu. Amma yanzu an zo ana magana akan 60,000. Ɗazu na gani a jaridu na social media, wai gwamnoni sun haɗa kan cewa wasu ba za su iya biyan wai 60,000 a matsayin minimum wage ba. To ka gani, a iya shawarata, Allah ya saka muku alkhairi da kuka faɗi gaskiya, ba za ku iya ba. Amma duk wanda ba zai iya ba, ai garin ba garinsa ba ne, ya sauka mana. Tunda ba za ka iya ba, ka sauka a ba wanda zai iya. Kawai ka sauka. Mun yadda ba za ka iya ba, wallahi ba kai mana laifi ba, amma sauka. Amma ga ba za su sauka ba. Kuma duk lokacin da ana magana albashi, to akan talaka ne. Su bayan albashinsu mai yawa ne. In ka zo state, da gwamna da mataimakinsa da commissioners da SASA da MD MD, duk wanda kake gani, za ga yana da dama, yana da albashinsa mai kyau, kuma yana da damar ya biyo waɗansu hanyoyi ya ɗebe muku dukiya. Haka in ka je federal government, da shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa da ministers da duk wanda ka sani yana da albashinsa mai kyau, da 'yan majalisun tarayya da senate suna da albashi mai kyau, miliyan kaza, ba 100,000 kaza ba, miliyan kaza suka da shi. Kuma da yawan su 'yan ɗumama benci ne. Wani kace bai rubuta turanci shafi ɗaya, wallahi ba zai iya ba. Kawai opportunity ne, ya je ƙauyensu an zaɓe shi, an tura shi. Sannan a tare da wannan, su ma suna da damar su ɗabi dukiya yadda suka ga dama. Wanda ina tabbatar ma, wallahi thumma billahi, da 'yan boko da 'yan siyasa su suka lalata ƙasar nan da sace-sace da ɗiban dukiyar mutane. Shi sa da yadda mutum zai fito ya ce ai ni mai gaskiya ne, kaza kaza, sai wata ga EFCC ta kame shi. Wannan kuma kaka cire kowa, da yawan su haka suke. Mutum ɗaya ne aka zarge shi. Misali, a Kano an zargi Malam Ibrahim Shekarau cewa an kawo kuɗin zaɓe gidansa, akwai wata miliyan 25. Daga nan aka kai shi EFCC. Da ya san yana da gaskiya, ba wata court order da ya bai wata court order ba. Tsayawa ya aka je EFCC aka gama, daga nan aka kai shi kotu. Aka yi ta zuwa kotu shekara 2, kotu ta fito ta wanke shi, ta ce Malam Ibrahim Shekarau ba azzalimi ba ne. To kaga duk shugaban da aka kama aka kai shi EFCC, kamata ya jira. Ai kana da amana, kana da gaskiya, kana da sanin ya kamata, to ka jira EFCC daga nan su kai ka kotu, daga nan kotu ta wanke ka, sai mai da mai gaskiya ne kai, ko kuma daga nan kotu ta tura ka prison. Amma 'yan siyasa yanzu ana bincikar su akan ɗan zaluncin da suka yi, sai su je su ce court order suke nema, wanda su ne sanadiyar jefa talaka cikin wannan bala'i. Da haka duk gwamnan da ba zai iya biyan albashi yadda ya kamata ba, to don Allah ya yi haƙuri ya sauka, a kawo wanda zai ringa biyan wannan albashin. Shi sa kullum tunaninsu ba su tunanin yadda za su rage wannan hardship ɗin ga mutane. Kullum abin da zai jefa mutane a bala'i shi suke yi, shi suke yi. To amma mu ma muna da laifi. Yanzu mun san wani yayi ba daidai ba, in ya zo ya ce a ƙara zaɓarsa, sai mu zaɓe shi. Wani yayi ba daidai ba, in ya zo ce a zaɓe, sai mu zaɓe shi. Kamata duk wanda ya mana ba daidai ba, to akwatinsa ta nuna cewa yayi ba daidai ba.
Wani abu na ƙarshe da zan rufe mana da shi shine, dan Allah, in banda Najeriya ake haka? Yanzu misali a ce na zama gwamna, ai bai kamata a danginmu a ce an samu wani mai wani mukami ba, ko da kansila ne. Yan uwana ni zan kula da su da abin da nake samu a daga gwamnati. Abokaina da yan unguwanmu ni zan kula da su. In za a ɗauki kwamishina, sai a kawo shi Ƙofar Wambai, akwai wani Gwale, wani a kai shi Bichi, wani shi ma dan ya kula da al'ummar yankin. Dala ba haka ba? SA SA a raba, amma sai gani ne gwamna, ɗana kwamishina, ƙanina SA, wani chief of staff. Kaga mutum shi kaɗai ya haɗa mutane 20 duk 'yan gidansu. Wai abin da suke nufi, da shi da danginsa su duka masu makami ne, za su azurta kansu da dukiyarku. Kun kuma kullum sai dai a ce muku yi haƙuri. Kullum fa sai dai a ce ku yi haƙuri. Na rantse da Allah, in talaka ba su abin da ya kamata ba, wallahi sai mutum ya zo abinci so ɗaya yana rasa shi, saboda waɗannan 'yan siyasa ba su da tausayi, ba su da wani tausayi. Sannan mu kuma muka fi kowa laifi, ba mu da adalci, ba mu da adalci. Zamanin Goodluck kowa ya tsane shi saboda ba musulmi ba ne, saboda ba ɗan arewa ba ne. Aka tsane shi, aka je aka ɗauko layi a sunan laha aka sa shi ya ringa lalata ƙasa. Ana ce mai a mai uzuri, ya ringa lalata ƙasa. Haka ya zo ya lalata ƙasar nan a yanzu. Wannan shi kansa tsini ya hau, wallahi tsini ya hau. Kuma yanzu wallahi ba mu da matsalar da ta wuce gwamnoni. Gwamnoni su ne matsalar talaka. Akwai wani mawaƙi da zan faɗe shi, kowa ya san shi. Da ya je garin su, sai ya ringa empowering 'yan garin da sana'a da abin yi da abinci. Wallahi garin yana nan a yankin Katsina yana zaune lami lafiya, saboda 'yan garin an ƙirƙiro musu ayyuka na noma da ayyuka ga zama, sun zama engaged da abubuwa da aka ba su da damar da su tunanin ma wannan mugayen laifuffukan. Shi sa gudun za ga babu banditry, babu kidnapping, ba duk wani abu da ake tunani, saboda shi kadai abin da yi. To da ce gwamnoni za su ƙyale local government da kuɗaɗensu, wanda mu federal system of government muke yi. Ka'idar federal system of government kuwa, dole sai an samu financial autonomy a three level of government, the three tiers of government. In an ce three level of government, shine state, federal government, state government, local government. In an ce tiers of government, ana nufin executive, legislative da kuma mai judiciary. Sai an samu financial autonomy, kowa yana cin gashin kansa a kuɗi. Amma duk wanda ya riƙe ma kuɗi, ai ya riƙe ma zuciya. Me yasa kake controlling matarka? Saboda kai zaka bata ci, ka bata sha, ka bata gurin magani, ka samu mata gida. Aisha Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Sai ce mai? Wa bima anfaqu min amwalihim, wa bima anfaqu min amwalihim. To ya zama dole 'yan Najeriya wallahi su tashi kai tsaye su mara wa federal government baya. Duk wani azzalumin gwamna da yake riƙe kuɗin local government, lalle a yaƙe shi, a yaƙe shi a akwatinsa, kar ya ƙara komawa. In dai ba zai ba wa local government kuɗinsa, mutane su warwasa. Ai ba kuɗinsa ba ne, ba kuma na mahaifinsa ba ne. Kuɗi ne aka raba su don jin daɗin al'umma da kulawa da rayuwarsu, amma sai su riƙe kuɗin. Naka muna nan muna da wani tsare-tsare, hatta kuɗin da kowace local government take samu sai mun ringa mutane bayani a duka states ɗin da suke Najeriya. Sai an yi bayani don a san ga irin maɗuɗin kuɗin da mutanen nan suke riƙewa. Da yawan gwamnonin haka suke, sun riƙe kuɗin local government, sun jefa mutane a talauci da bala'i da musiba, kuma suna so a ga laifin federal government. Federal government ta bayar rijiya, ta ba da kuɗi, guga ya hana. Kaga wannan mugun zalunci ne. Amma da su da matansu da 'ya'yansu da 'yan uwansu suna walwala. Sai a bushi iska. Yanzu 'yan majalisa sai a sai musu jeep ta miliyan 50, miliyan 40, miliyan 30, miliyan 70, miliyan 100, sai a siya musu. Duk gwamnan da ya ra'ayi sai wannan. Dan majalisa shi ba zai iya siyan motarsa ba. Ni talaka ma na sai wa kaina mota, balle dan majalisa. A ce wai sai gwamnati ta siya masa. Amma ga talakawa babu ruwa, babu abinci, babu magani, amma saboda tsabagen rashin tausayi da rashin mutunci kawai mutanen sun riƙe kuɗin nan. Kuma ana kallon shekara mai zuwa ƙara zaɓar su. Ya kamata mu waye, ya kamata mu waye. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai Allah ya ce wa gadaw ala harbin.
وغدوا على حرد قادرين.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bayan wannan mummunan magana da suka kudirce a cikin zuciyarta, a zuciyarsu, suna gaya wa juna a raɗa cewa Allah ya dukulanna hal yawma alaikum miskin, kar ku bar wani miskini ya shigo wannan gonar taku. Mana ba zai zo su bashi rabansa babu, kuma zai zo ya tsinci abin da suka bari ba saboda tsabagen mugunta. Shi sa talaka ba wanda yake wa hasada irin masu kuɗi da masu dama, saboda su ma mugunta suke masa. Ba za su taimake shi ba, ba za su agaza masa ba, duk hanyar da zai samu masu an tare ta. To shine Allah ya ce wa gadawa ala hardin qadirin, sai suka tafi zuwa ga wannan gonar tasu akan wani zato, qadirina, suna masu jin cewa sun isa samu gonar nan lami lafiya su ɗebo kayansu. Allah ta'ala ya ce falamma ra'auha dun, lalle mun bata, ma'ana mun kaucewa hanya, ai wannan ba gonar mu bace. Bal a'a, ba haka ba ne, nahnu mahrumun. Wanda daga cikin suka ce a'a, nahnu mahrumun, an haramta mana ne, ma'ana Allah ya halakar da abin da ke cikin gonar ne. Katada ibn Di'ama as-Sadusi yake cewa wato inna ladalluna anis sawabi, mu mun kaucewa hanya ne, ba wannan ne hanyar gonar tamu ba, dan wannan ba ita ce gonar mu ba, saboda konewar da gonar ta yi. Kai ne ka tafi ka bar gonarka da yabanya da komai, kawai kana dawa ganta ta ƙone ta zama bakakkirin, ai ba wani abu mamaki ba ne ka ce wannan ba gona ta bace. To sai suka ce wannan ba gona ta bace. Malam ya ce falamma wasalu ilaiha, yayin da suka karasa zuwa ga wannan gonarsu, wa ashrafu alaiha, suka fara hangota, wa hiya ala alhalati allati qala Allah ta'ala qad istahalat an tilka an-nadarati wa-zahrati wa kathrati simari ila an sarat sauda'a mudlahimma la yuntafa'u bi shay'in minha. Gonar da suka bari da 'ya'yan marmari da yabanya da komai a ciki, suka zo suka tarar ta zama baka, babu komai a cikinta da za a amfani da shi. Fa taqadu annahum qad akhta'u at-tariqa, daga nan sai suka ji a ransu cewa kai, mun kaucewa hanyar gonar nan, ba ita ce gonar mu ba. Wa lihadha qalu inna ladallun, saboda haka suka ce lalle mun bacewa hanya. Qad salakna ilaha ghayra at-tariqi, ya ce mun bi wata hanya wacce ba ita ce hanyar gonar mu ba. Thumma raja'u amma kanu fihi wa tayakkanu annaha hi, amma daga baya sai suka gano, suka tabbatar da cewa wannan fa ita ce gonan namu. Da haka sai suka ce bal, ba haka ba ne, ma'ana ba bata muka ba, nahnu mahrumuna, a'a, mu da Allah ya mayar da mu ne marasa rabo. Bal hiya hadi, wannan gonar tamu ce, walakin nahnu la hadda lana wala nasib, sai dai ba mu da rabon morar gonar, ba mu da hanyar da za mu mora, Allah ya haramta mana. Amma me ya ja Allah ya haramta musu shine mummunar ɗabi'arsu, mummunar takidin su na cewa irin ba wanda zai karu. Shi kuma Allah yana da ka'ida, in dai zaka bayar zai dama da shi. Ka jarraba, idan dai kana ɗaukan duke kana bayarwa, to kai ba za ka rasa ba, ba yadda za a ka rasa. Manzo Allah ce sadaka ba ta tauye dukiya. Allah ce duk abin da kuka ciyar na wani abu, to ni zan mayar muku da shi. Ka gwada wannan. Wata rana ina tafsiri a Ikara, iya daga cikin abubuwa guda biyu da na ji daɗin su a tafsirin bana, saboda babban amfanin wa'azi shine ka ga masu wa'azin suna aiki da abin da kake faɗa. Mun zo fassara wa in kana du usratin fa nadratun ila maisara. A ƙarƙashin wannan akwai hadisai da dama. Akwai hadisi Annabi sallama da ya ce duk wanda kake bi bashi sai ka jinkirta mai, baka takura mai ba har ya samu ya biya ka, ko kuma a'a kama yafe masa, to Allah zai ajiye ka a inuwar al'arshi a ranar alkiyama. To wannan hadisan da yawansu na karanta. Wani bawan Allah yana bin wani 35,000, shi ko mai 35,000 ɗin ya ce ko 3,500 bai da ita, bai ma kuma san inda zai samu ba. Wannan bawan Allah yana jin wannan karatun sai ya tafi gidansa a daren, sai ya sallama da shi, ya ce malam, ka san ina bin ka kuɗi naira 35,000? Ya ce eh, na sani, wallahi ban samu ba ne, ka yi haƙuri. Ya ce a'a. Ya ce na ji karatu, ina neman in samu wannan falalar, da haka na yafi ma wannan 35,000 ɗin.
To mutum na biyu, wanda shine dama nake so ne misali a kansa. Na karanta hadisan cewa in ka ciyar Allah zai mayar ma, in kai kaza Allah zai ma. Bawan Allah nan kuɗinsa kenan da ya tashi ya je zai tafi gida a sha ruwa yau, iyalansa hidima da su. Ya je zauna yana tagumi. Wallahi da ƙarshe malam sai gashi ya nemo waya ta ya kira ni. Ya ce malam, ya ce wallahi abin da ka karanta ɗin nan, hadisin nan gaskiya ne. Na ce me ya faru? Ya ce malam na bayar.